La Liga ta cire ɗan wasa Dani Olmo daga jerin 'yan wasan hukuma na Barcelona saboda matsalar rajistarsa. Barca na ci gaba da neman mafita, amma yanzu hakan ɗan wasa Dani Olmo ba free agent bane, amma yana iya yanke hukuncin kunna ka'idar ko akasin hakan. So majiyoyi daga cikin tawagar sun bayyana cewa ɗan wasa Dani Olmo ya isa filin atisaye cikin rashin jin daɗi saboda matsalar rajistarsa a atisayen da aka yi jiya kenan. Ɗan wasa Gavi da ɗan wasa Raphinha da kuma Pedri sun yi ƙoƙarin kwantar masa da hankali yayin da Olmo ya tattauna da Hansi Flick. Duk da hakan, shi ɗan wasan Dani Olmo yana son kasancewa a Barcelona, in ji AS. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za su tattauna sabon kwangila da ɗan wasa Vinicius Junior a wannan bazarar, kuma suna da ƙwarin gwiwa za a kammala shi. Kowa ma a Real Madrid na da tabbaci cewa ɗan wasa Vini Junior zai saka hannu kan sabon kwangila a shekarar 2025. El Equip ta rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba za ta sayi ɗan wasa Kolo Muani ba. Diario AS ta rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za su bar ɗan wasa Luka Modric ya yanke hukuncin abin da zai yi. Idan yana son zama a Real Madrid, to zai sabunta kwangilarsa, idan kuma yana son barin ƙungiyar ko kuma yin ritaya, za su bar shi ya tafi. Ɗan wasa Gabriel Jesus bai taɓa rasa wasan Premier League ba a duk lokacin da ya zura ƙwallo, wasanni 62 babu rashin nasara. David Ibanez ya ce ɗan wasa Dani Olmo ya yi kwanakin nan yana cikin damuwa da rashin tabbas, yayin da Barcelona ta faɗa masa cewa za su iya yi masa rajista kafin ranar Juma'a. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na tunanin sake tayin neman ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a watan Janairu, in ji The Times. Shugaban Barcelona Joan Laporta ba shi da niyyar yin murabus, in ji Diario Sport. Alƙalin wasa Michael Oliver shi aka zaɓa don jagorantar wasan Manchester United da Liverpool wadda za a kara ranar Lahadi a Anfield. Ɗan wasa Lamine Yamal ya samu sauƙi sosai kuma yana iya dawowa yin atisaye yau, in ji Diario AS. Daraktan Juventus Giuntoli ya ce, "Muna aiki kan sayar da ɗan wasa Danilo a wannan watan, wannan shine kawai shirin." Kocin Arsenal Mikel Arteta ya ce, "Mun karya tarihi da dama, amma gaskiyar shine wannan ƙungiyar ba ta da manyan kofuna da muke nema." Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na neman sabon mai tsaron raga yayin da Ruben Amorim ke son gasa ta gaske ga Andre Onana a bana, in ji MEN. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tabbatar da cewa mai tsaron raga Gaga Slonina ya dawo daga aro. Ɗan wasa David Alaba ya koma atisaye tare da tawagar Real Madrid. Real Madrid sun so tayin £20 million don ɗaukar ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, in ji Marca, amma Liverpool ta ce ba a sayarwa. Wakilin ɗan wasa Alejandro Balde, wato Jorge Mendes, ya ce ba su son tayin manyan ƙungiyoyi don Balde kuma suka sabunta ƙwangilarsa. Ya ce, "Ba ni da wata shakka zai zama mafi kyawun mai tsaron baya a duniya," kamar yadda ya shaida wa Mundo Deportivo. Ba kawai ɗan wasa Eriksen da Lindelof ba ne, har ma da ɗan wasa Casemiro na iya barin ƙungiyar Manchester United a watan Janairu ko lokacin bazara. Michael Owen ya ce al'amari ne kawai na lokaci kafin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya koma Real Madrid. Ya ce, "Tun da dai har Real Madrid sun bayyana sha'awarsu kan sayan ɗan wasan, wannan yasa na gaskata cewa hakan zai faru kawai." Idan aka kasa yi masa rajista, Barcelona za ta biya ɗan wasa Dani Olmo duka kuɗin kwantiraginsa da albashin da zai ɗauka har zuwa shekarar 2030. Kuma ƙungiyar za ta biya RB Leipzig 48 million euros, in ji Mundo Deportivo. Ko da yake wakilin Dani Olmo ya ce ɗan wasan baya son barin ƙungiyar saboda Barca kawai yake son bugawa ƙwallo. Su kuma Barca suna da yaƙinin cewa za su samu mafita cikin awanni masu zuwa don rajistar 'yan wasa Dani Olmo da kuma Pau Victor. Ko da yake babu wata alamun gaskiya da ke tabbatar da hakan. Jorge Mendes ya ce maganar cewa ɗan wasa Ansu Fati zai bar ƙungiyar a matsayin aro, ya ce da zarar ɗan wasan ya dawo daidai 100%, Barca za su buƙace shi saboda shi ɗan wasa ne na musamman, abin da yake buƙata kawai yanzu shine ƙwarin gwiwa. Ƙungiyar Real Madrid sun shirya miƙa sabon kwantiragi ga ɗan wasa Toni Rudiger a 2025, in ji rahoton Marca. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta bayyana wa Real Madrid cewa ba za su sayar da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ba a watan Janairu. Yanzu dai Real Madrid sun mayar da hankali kan yarjejeniyar a watan Yuli shekarar 2025 don sayan ɗan wasan a matsayin ɗan wasan kyauta. Ƙungiyar tana da yaƙini kamar yadda aka bayyana tun watan Maris. An sallame ɗan wasa Michael Antonio daga asibiti kuma yanzu yana murmurewa a gida bayan aikin tiyata da aka yi kan kafarsa da ta karye a haɗarin mota. Koci Wayne Rooney ya bar ƙungiyar Plymouth bayan nasara ɗaya kacal cikin wasanni 14. An cimma yarjejeniya tsakanin ɓangarori biyun don kawo ƙarshen kwantaraginsa. La Liga ta nuna matuƙar jin daɗi da kotu ta ki amincewa da ƙarar Barcelona don yi wa ɗan wasa Dani Olmo rajista, in ji Sport. Har yanzu dai ɗan wasa Cristiano Ronaldo bai sanya hannu kan sabon kwantiragi ba a ƙungiyar Al Nassr. Yanzu dai duk wata dama a buɗe take daga watan Yuni shekarar 2025.